Human rights means kare haƙƙin ɗan adam.
A yau da take ranar 10 ga watan 12 na shekara ta 2025. A yau rana ce ta kare haƙƙin Adam, wato Human Rights, kuma a nan ofis ɗin Human Rights Network ne wanda ke jihar Zamfara a Lalan a birnin Gusau. A yanda 'ya'yan wannan ƙungiyar suka yi tattaki daga ofishinsu har zuwa Saminaka, wato makarantar mata ta Saminaka, Saminaka Government Secondary School, inda a nan ne za su gabatar da program ɗinsu na wannan shekara. Dama dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 10 ga watan 12 na shekara na kowace shekara domin ta zama ranar kare haƙƙin bil'adama a duniya, wanda a yau ake gudanar da wannan rana a jihar Zamfara tare da wannan celebration ɗin na zuwa makaranta domin wayar da kan musamman 'yan mata dangane da haƙƙin bil'adama. Kuma wannan tawaga ta Human Rights Network ba ta yi wata wata ba, sai ta tsaya ofishin shugabar wannan makarantar ta gabatar da ƙuduroranta da abin da ya kawo ta a wannan makarantar. Bari in bakku ku ga irin jawabin da aka gudanar a ofishin shugabar makarantar da kuma irin martanin da ita ma shugabar makarantar ta mayar kafin a tahi ɗakin taro inda aka zanta da ɗalibai aka kuma wayar musu da kansu.
Shugaban wannan makaranta, Hajiya Khadija Kado Mayana, kamar yadda kika ga wannan tawaga da kike gani, tawaga ce ta wato international organization wadda ake kira Human Rights Network. A Hausance hukuma ce wadda ke kare haƙƙin right, abubuwan da mutane sun ka cancanci a basu na matsayinsu ɗan adam. Suna fafatuka domin su ga 'yan adam sun samu walwala, sun samu rayuwa mai kyau, domin dukkanin ɗan adam ya cancanci wannan a ban ƙasa. Dukkaninmu ɗaya muke. Ita ce ke baƙuntarki a wannan makaranta taki, kuma aka zaɓi makarantarki a cikin makarantu sama da 60 da ake da su a jihar Zamfara. Wannan jiha da aka zaɓa domin mu gabatar da wannan program. Wannan program ana yin shi duk a shekara sau ɗaya a 10 ga watan Disamba domin murna da Declaration of Human Rights da United Nations ta yi a Disamba 1948. Sadda aka ba da declaration guda 30 na human rights wanda duk duniya gabaki ɗaya, constitution na kowace duniya, whether written constitution or not written constitution, all their rights are derived from such wa'annan fundamental human rights da aka declaration a 1948 by the United Nations. So akan haka muka zo mu yi celebration wannan rana, muka zaɓi makarantarki domin kima da kike da shi a idonmu da kuma tarbiyya da muka shaida a wannan makaranta taki, domin mu ƙara ƙarfafa su. Kuma abun da ya kawo mu, musamman halin da ake yanzu, mata ana cin zarafin, an hana musu equal opportunity da ya kamata su samu. So musamman za mu ba su sensitization akan GBV, gender based violence, saboda shine abun da yanzu muke ciki wanda yake tafiya, kuma wanda shine hukumar mu mafi yawancin cases ɗin mu ma akan shi ne. So akwai buƙatar mu bada awareness musamman a adolescence stage na wayannan adolescent children da kike da su a nan, domin mu ba su awareness akan wannan matsala. Kuma idan abu ya faru, ba fata muke yi ba, amma we have to give remedy, ya kamata su kai to the appropriate organization or security agencies for report don a bi musu haƙƙinsu. So wannan kacokan shine makasudin zuwan mu a taƙaice, mu yi celebration wannan rana ta human rights ta duniya gabaki da yanzu da muke magana da ke, duk duniya ana celebration ɗin wannan a duk duniya yau 10 ga wata. So don haka ke ma yanzu yana faruwa a wannan jiha, kuma duk sassanin Najeriya gabaki ɗaya, reshen mu na 36 currently suna gabatar da wannan program ɗin. So mun zaɓe ki, mun zaɓi wannan makaranta domin celebration wannan, kuma shine makasudin zuwan mu a wurinki. Ko muna fatan mun gode da damar da kinka bamu, kuma muna fatan ƙara ƙara program ɗin mu lafiya tare da goyon bayan ki da addu'ar ki da sauran staff ɗinki gabaki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Wannan shine makasudi. Thank you very much, ma.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum. To, a alhaƙiƙanin gaskiya na yi farin ciki kuma na yi murna da ya kasance makarantar mu ce aka zaɓa don gudanar da wannan sensitization da kuma murnar da cika bikin shekaru da aka yi na kowace shekara Aka zo makarantar mu a yi wannan bikin. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah, kuma muna godiya ƙwarai yadda kun ka zo cikinmu don ku ƙara hulɗar zumunci a tsakaninmu. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan sensitization lahiya a ƙare lahiya, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafa muku wurin ganin cewa kun jajirce wurin samun ma al'umma haƙƙinsu idan har an ka samu akasin wani abu ya faru. Kuma kamar yadda kun ka sani ɗin, ana cin zarafin mata sosai kuma wurare daban-daban, ba wai yara ƙanana ba, ba manya ba. Don ga wannan lokaci da muke ciki, za ka wayi gari ka gani har cikin gidan aure mace an yi depressing ɗinta, an hana ta komai. Kuma in ta yi magana a ce je ki haƙuri, in ta yi magana je ki haƙuri. Akwai lokacin da dama za ka ga mata sun samu depression, ba komai ba ne illa cin zarafinsu da ake yi, kuma an hana su ma su ma yi magana, su ma faɗi. Ba ko ba a ɗaukar musu mataki ba, amma ba su damar su faɗi, a jajanta musu, a'a, ba za a bar su ba. So Allah Ubangiji ya shige muna gaba, kuma Allah ya yi jagoranci, Allah ya ƙarfafa muku, Allah kuma ya ba ku ikon sauke nauyin da kun ka ɗauka bisa kanku. Allah ya shiga cikin lamarin. Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Muna godiya. Assalamu alaikum.
To bayan samun izinin ita shugabar wannan makaranta na shigo a wayar ma da waɗannan ɗaliban kai, musamman akan yadda za su kare kansu daga cin zarafi kasancewarsu 'ya'ya mata, sai aka tara ɗaliban wannan makaranta a wannan hall ɗin, inda aka yi gabatar da jawabai, wanda daga ƙarshe ma aka yi musu tambayoyi, wanda bayan gabatar da jawaban da yin tambayoyi, dukkanin ɗaliban da suka yi nasara aka ba su kyaututtuka. Wannan kacokan shiri ne na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai suna Human Rights Network Nigeria, wadda ke da jagoranci da kuma ofishi a Lalan da ke Gusau. Bari in bar ku ku ga irin jawaban da aka gudanar, wanda ita ma shugaban makarantar ta gudanar da su shugabannin ƙungiyar na Human Rights Network, da kuma yadda aka tambayi ɗalibai da ma irin kyaututtukan da suka samu. Da fatar a yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani, muna baƙuncin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wadda ita ce rana ta yau suke celebration na wannan ƙungiyar. To suka zaɓi wannan makarantar don su zo su wayar muku da kai dangane da wasu abubuwa waɗanda mun san su, wasu kuma ba mu san su ba, waɗanda ake kira cin haƙƙin ɗan adam, a gender based violence. So muna fata yadda suka shigo cikinmu lahiya, Allah sa a yi lahiya a ƙare lahiya, kuma muna miƙa godiyanmu gare su da suka ga cancantar cewa su zaɓi wannan makaranta ta. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Assalamu alaikum.
Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Makasudin da ya sa muka ga cancantar mu shigo wannan makaranta, kasancewar ta tana ɗaya daga cikin makarantu da ake alfahari da su a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Abun ƙarin daɗawa da daɗawan da ya sa muka yi sha'awar zuwa wannan makaranta mu wayar muku da kanku abin da ake ce ma Human Rights Network, domin ku san 'yancin kanku kuma ku san abin da ke zuwa yake dawowa don koda watan wata rana. Ga duk wanda ya samu wannan takarda wadda aka bayar, muna da buƙatar dan Allah ya mai da hankali ya karanta, ya ji dukkanin abin da ta ƙunsa, domin idan akwai wani ƙorafi da yake ganin daga cikinta ko wani jawabi a ciki, akwai lambobin waya da aka rubuta a ciki. Kowace lambar waya ya kira, insha Allahu za a ɗauka domin a saurari ƙorafin shi, kuma a wayar masa da kansa, kuma a taimake shi ta abin da muke iya yi. Za ku ga haƙoƙi ne aka rubuta kusan ƙwara 30 a cikin wannan takarda, wanda dukkansu da addinin mu na Musulunci babu wanda ya haramta a ciki a yi. Shi yasa muke alfahari da mu matsayin mu na musulmai a cikin wannan jiha tamu, muka ga ya kamata mu rubuta su, mu zo mu rarraba su wayannan makarantu domin ku duba ku karanta. In kun ta gida ku sa ku natsu, ku duba duk abin da kuka gani, ku yi amfani da shi. Idan akwai wata matsala da ta shafe ku ko ta wani abu, kamar yadda na faɗa a baya, akwai lambobin waya, musamman lambobin waya da a sama, a shirye ake da a ɗauka a kira. Daga cikin lambobin da ake tunanin in an kira za a samu, Akwai 080 3809 3320. Sai kuma wata na nan wadda cikin su yan ɗauka su ma za a kira, akwai 070 65 64 0721. Wannan lambobi su ne na shugabanni na wannan jiha ta mai albarka, wanda su koyaushe ka kira, insha Allah za su ɗauka, za a ɗauka kuma za a saurari ƙorafinku. Daga zan ɗan taɓo kaɗan in karanta sauran bayani, in kuci za ku karanta daga ciki. Aka ce duka an haife mu bai ɗaya, daidai wa daidai wa juna. Kar mu babu wariyar launin fata a cikin mu, bina babu bambancin yare ko addini ko aƙida, dukkan mu ɗaya ne. Babu bautarwa, bi ma'ana ba abin da aka da bautarwa kowa ya sani, kamar wani aje ka matsayin bawan shi, kai ne za ka yi mashi shara ko da yaushe, ba ina nufin mahaifa ba fa. Wani zai kamo ka matsayin bawa ya aje ka, ya ce dole kai za ka mai shara, kai za ka mai wanke wanke, dole dai abu na tilastawa wanda ya saba ma doka. To duk wanda ya nemi zai maka haka nan, to akwai dama da za ka kira wannan lambobi domin a taimaka a ga kuma abin da ake iya yi daga cikin wannan. Babu azabtarwa, duk shi ne ya shafi kamar horo wanda ya saba ma ka'ida. Horo da ya saba ma ka'ida, idan ka duba shi ne ka yi laifi. In ɗauka a kaina, mutum zai ga to in ya yi laifi ya ma bulala biyu zuwa uku, ai ya kamata ya rabu da kai. Ya azabtar da aka nuna ya sa ka ɗaukar dutse ko ya dai wahal da kai wanda ya wuce hankali, wanda na tabbatar da in ɗan ɗan shi ne ko uwan shi ba zai iya mashi haka nan ba. Amma doka in kai laifi wannan dole ne a hukunta ka fa. Kamar misali kin zuwa makaranta ko ke malami rashin kunya ko kin yi abin da ba na daidai ba, dole malami ya ɗauki mataki akan ki, domin idan an ka baki kin kai haka nan, shi zai sa gobe wani ya makamancin abin da kika yi. Amma na tabbatar da idan ya miki abin da daidai, shi zai sa wani gobe ba zai ƙara haka nan ba. Kuna da neman kariya idan inda kuke babu natsuwa, bi ma'ana kun san da muke cikin wannan jiha tamu, akan iya samun nan akwai matsala ta insecurity ko ta wani abu, to kana da damar ka kai report domin a taimaka maka da agaji, domin a kare ka matsayinka na ɗan adam ko mai yanci. Duka cikin wannan za ku duba, za ku gansu suna nan a ciki, mun yi su kusan ƙwara 30. A nan zan takaita saboda yanayin lokaci. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya taimake mu kuma Allah ya taimaki wannan makaranta. Shugaban wannan makaranta take jagoranci, alhamdulillah, dama dai mun santa tun kafin mu san ku, mun san halinta. Muna mata addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara kare ta, Allah shi taimake ta, Allah ya ƙara mata jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Me muke ce ma human rights? Alhamdulillah, dukkaninku ɗalibai ne, kuma isko ku a cikin makaranta ko? Ina ga idan nace ku gaya man me a human rights, za ku iya faɗi, domin kun yi national value education, kun yi social study, kuma wasu suna civic. Na gode. To wa za ta gaya mana menene national value education? Mind you, kamin in cigaba presentation, duk abin da principal ta faɗa da kuma mai girma coordinator ya faɗa har mu ƙare, akwai tambayoyi da za mu yi maku. Ko sai an ƙare ana evaluation ko malami na tambaya, za mu yi tambaya, kuma duk wanda ya bada ansa, insha Allah ba a samu abin da Allah ya hore domin a ɗan dasa mashi ko ya ci gaba da yi. So don haka sai a saurara da kyau. Wa zai gaya mana menene ake ce ma human rights? Kawai human rights. Hajiya, kare haƙƙin ɗan adam. Naji, amma meaning ɗin, ki ba da sunanki, ki gabe da class ɗinki.
My name is Fatima Muhammad Ashir from SS2C. Human rights means kare haƙƙin ɗan adam.
Kare haƙƙin Kin yi ƙoƙari, amma akwai point ɗin da ka so ya hita.
ɗan adam.
Hajiya.
My name is Fatima Kabiru Sidi. Human right yana nufin 'yancin ɗan ƙasa.
'Yancin ɗan adam. Ɗan adam gundaren Hausa kenan. Adam yana duk ɗai, kuma sannan babu wanda ya fi wani. So kowa akwai abun da ya cancanci, kowa akwai abun da ya cancance shi da shi. Abun da ya cancanta da shi, kin cancanta da shi. Abun da wancan ma, dukkanin mun cancanta da abu ɗaya, wa'annan rights ɗin. So wa'annan rights ɗin su ne ake son a kare, kuma sun samo asali a 1948, a 1948 sadda an kai United Nations ta Declaration of Human or International Human Right guda 30. So sanadiyar haka ne ake murna, kuma wannan abu ya faru a 10 December 48. Don haka akan haka ne duk shekara ake murnar wannan rana ta dawo da martaba da 'yanci na ɗan adam ya rayu ban ƙasa ba tare da cin mutunci ba, ba tare da wani ya hantare ka ba ko ya hana ka jin daɗin rayuwarka. Kada ne maka treat na rayuwa, kana damar ka ji daɗin wannan rayuwa, ka nemi ilimi. Muna da right to life ko right to education, eh? Right to speech, right to fair hearing, to own property. Wa'annan su ne ake kira fundamental human right, kuma su ne muke faɗa a kansu. Kowa ya kamata ya ji daɗinsu, kada a hana ma kowa su, kada a hana ma kowa su. Kuma a Najeriya muke, a Najeriya chapter 4 ta Nigerian Constitution ta yi bayanin fundamental human right. So su ne ya kamata mu bi, kowa ya ji daɗin su ya tsare. Wayannan su ne muke kira fundamental human right a taƙaice. Wannan ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi daban-daban da suke kariya daga wayannan me wayannan haƙƙi na ɗan adam. So one, ana hana mutane su ji su ci moriyarsu, musamman right to education, kuma ana ci musu zarafi. So cin zarafi musamman ya shahi me 'yan uwa mata mafi yawanci. To shine muka ce, shine muke kira gender based violence, wato a hantari mutum, a yi amfani da shi, a bautar da shi ko a musguna mashi ta don sanadiyar shi mace ce ko shi namiji ne. Mun fahimta? Shine gender based violence. Muna tare? Muna tare? To me examples na gender based violence da 'yan uwa mata suke fuskanta? Wurin harkar ilimi, ana samun tauye su da ƙin basu ilimi. Wannan kuma ya samo asali wurin mai cultural belief ko kuma traditional belief. A ƙauyukanmu, a garuruwanmu, za ka isko ba a ba mata dama su hita su nemi ilimi, kuma suna da wannan haƙƙin na su fita su nemi ilimi. Sannan akwai forced marriage, ba yi masu auren dole. To sannan mi?
Wurin tambayoyin Zahraddeen zai zo.
Eh, akwai raping, eh, akwai human trafficking, ɗaukar ku da aka, kamar yadda an ka ce wasu su bautar da ku, ko sai a ɗauke ki da sunan za a ɗau samun maki aiki, ki zo a kai ki Saudiya ko Ingila ko mi, ke ba PhD zaki ba, ke ba ba, ke ba kasuwa zaki ta ɗauko kaya Dubai ba, a ce za a ce a samu miki aiki, daga can sai a yi me, a bautar suwa da ke. Akwai mi? Muna da yanzu currently muna da abun da muke kira digital violence. Muna da me? Digital violence, wanda ana cin zarafin mata ta nan wurin ta hanyar ɗaukar hotunansu tare da private part ɗinsu ana wawwatsawa. Wannan ba cin zarafi ba ne? Kaɓar bibiyar ki, ana kaɓar voice ɗinki da sauran abubuwa ana watsawa. Wannan ba cin zarafi ba ne a social media da muke yi? Currently yanzu shine abun da yake bi faruwa. So ya za a yi 'yan uwa mata su kuɓuta daga waɗannan me cin zarafi da yake faruwa daga gare su? Muna tare? So kuma waɗanne abubuwa suke sababar da waɗannan abubuwan? Shine muka ce one, akwai cultural belief or traditional belief na mutane, akwai poverty, ko akwai mi, eh, causes. Muna magana akan causes. Akwai poor law enforcement agency, rashin ɗaukan mataki da ba a yi, ko in yanzu ruwan da ya ci zarafin wani za a ɗauki mataki akan shi. Akwai doka, amma it is very poor saboda ba ta me, ba ta aiki. Ina fatan muna tare, wanda shine kusan ma makasudin komi, ko in doka na aiki da sai rule of law, ana samun wani cin zarafi? Duk kai za a yi maka, ba za ka yi ba. Rayuwar guda ce, ko kamar yadda ko da faɗi, duk rayuwar mu guda ce kuma we are all equal. Amma in ci zarafin wani, in ga ba a yi komi ba, me zai faru? To shi an makasudin wa'annan organization din suke, domin duk wanda yake ganin ya fi ƙarfin ya ci zarafin wani a bi mashi, za ta gwada mashi akwai mai doka, and nobody is above the law, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Don haka sai ya ɗauki mataki a kan shi. Wannan su ne kaɗan daga cikin Abubuwan da suke sabbabar da me? Gender based violence. To menene effect nasu? Suna haifar da effect, suna haifar da matsaloli, suna taɓa emotional ko? Za ki ga kin saba ganin ta lafiya lau cikin walwala, amma saboda cin zarafi da an mata, me zai faru? Za ka ga ba ta da wata walwala, psychologically duk ta yamuce ko? Emotionally hankalinta ma kusan ya fita, ba ta wuri. Muna tare? Wayannan abubuwan suna taɓa lafiyar mutane. So da ka ci zarafin mutum, wannan abu zai taɓa me? Lafiyar shi, kuma zai taɓa me? Ƙwaƙwalwar shi. Ina fatan muna tare. Duk yau ba shi kaɗai ba, hatta da dangin shi, hatta da me? Dangin shi. Wani zaka abu ya samu dangin shi, amma zaka ga shi ma kamar ma ya haita hayyacin shi ko? Saboda mi? Yana jin zafin abun da ya taɓa ɗan uwan shi, domin musiba ta same shi. So wa'annan abubuwan suna taɓa lahiyarkanmu, suna taɓa ci gabanmu. Ya za a yi a walwale su? Ya za a walwale su? Ta hanyar walwale su shine solution to this shine mu samu mi? Education ko? Sound education, awareness and sound education. Irin wannan program ɗin, a wayar mu mutane da kai, a ba su ilimi, a ba ku dama ku je makaranta kuma ku samu nagartaccen ilimi, wanda shine hukumar makarantar ku da kuma ministry da kuma federal ministry suke ƙoƙarin duk jihar Zamfara da duniya gabaki ɗaya a yi a samu. Ya al'umma ta ilmantu, ai shi kenan ko? Za a samu social vices za su yi karanci ko? Miyagun abubuwa za su yi karanci, saboda ilimi yana canza rayuwar mutum gabaki ɗaya. So da wannan abu na farko, a samu me? Ilimi, awareness, a samu education and awareness, a samu eradication of poverty ko? A samu programs na kawar da me? Talauci. Mutane su kasance suna iya samun basic need nasu, abun da ba a yi rayuwa sai da shi ko? Shine basic need. Wanda ya tashi yana jin yunwa, ba wurin kwana, ba sutura, ai tashi hankali ya samu ko? Amma gwargwado ko baka yi luxury life, bai kasance basic need kafi ƙarfin su, to sai kaga an samu zaman lafiya. Muna tare? Muna tare? So wa'annan hanyoyi ne da za a bi a magance waɗannan matsalolin. Na huɗu ko na uku shine mi? A tabbatar da doka ta yi aiki akan mi? Kowa. A yi strengthening na law enforcement agencies. Duk wanda ya ci zarafi, a ci zarafin shi. Duk abun da ka yi, kamar yadda coordinator ya faɗa, ko a musulunci, ai duk ga abubuwan muna da su a musulunci ko? Akwai wanda ya ce kashe ka? Rayukanmu a ban ƙasa, Allah ya ba mu dama mu yi rayuwa a ban ƙasa ko? Wa mata'an ila hin, har zuwa lokacin da Allah ya ɗauka, ba wani wanda ya ce kashe ka ba. Shi yasa duk wanda ya kashe ka ko ya ji maka, a musulunci ma an yadda ka ɗauki mataki ko? Karama. Kuma ne ita da alaikum fa atadu alaihi ko? Bi misli ma atada alaikum, za a rama. Muna fahimta? Ashe kaga babu wanda ya ci zarafin ka ko ya hana maka wani abu da ka cancanta. Cewa ma ka hana mashi mina ne? Zalunci ne, kuma an hana zalunci ko a addinin mu ko? Ka bar shi ya ji daɗin rayuwar shi, amma shi kuma ya ta gwargwadon yadda doka ta ce ko? Domin mun faɗi akwai doka ko? So mu kuma kada mu wuce boundary na mi? Na doka da ta yi mu. Don in babu doka duk za a zauna ba kyau. Yanzu makarantar gada babu doka, da yanzu duk nan ba mu zaune lahiya. Amma duk wanda aka kawo ne ya san akwai doka ko? So don haka dole ya bi doka. So don haka dole mu bi wannan doka. Hukuma, musamman ƙasa Najeriya ga baki ɗaya da duniya, su tabbatar da doka tana aiki akan tabbatar da me? Yin hukunci ga duk wanda ya ci zarafin ɗan adam ɗan uwan shi. Shi yasa muke da cikin organs of government, muke da judiciary ko? Muke da judiciary. Me aikin su? Su ne su yi hukunci ga mi? Ga masu laifi ko? Kana da damar an ci zarafinka ka bi redress a court. So yanzu idan abun da ba a fata idan ya faru, yaya za a yi ka nemi hanyar taimako? An gaya nambobi ko? Musamman mu a mataki a wurinmu na jihar Zamfara. Kuma ku sani, ko a cikin asibiti akwai department masu kula da wannan in an ci zarafi, musamman na rape, na force, na raping da sauransu. A cikin asibiti in ka ci, za a iya gwada maka organization haka. Kuma ga wannan takardu da an ka raba muku, kin samu ki kira wannan number domin neman taimako. Na uku, kin samu ki iya zuwa neman ga appropriate security agency, ko wurin 'yan sanda ko civil defense, gwargwadon jami'an tsaro da a kusa gare ku, domin me? A kai report. Su ma za su ɗauki matakin Da ya dace domin ƙwato ma wannan wanda anka ci zarafinta haƙƙinta, domin bai kamata a ci zarafinta, ita ma 'yar adam ce ko? Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi da za a magance da kuma hanyoyin da za a bi a yi me? A bi kuma a nemi taimako idan abu ya faru. Ga nambobin waya, ga kuma yau kacokan kuna tare da Human Rights Network tare da ku, ga ta gabanku kuma ga shugabanninta gabanku, ga nambobin wayarsu duk sadda ya faru, ba fata muke yi ba. So a taƙaice abun da ya kamata mu sani kenan game da wannan. Muna fatan Allah shi tsare ya kuma kiyaye. Na safaran mutane ko a kawo su don a bautar da su, a kai su wasu gidaje suna ta wahala, ba a mance da shi ba ko? So shi ma yanzu yana faruwa a wasu wurare. In kin ji an ɗauko ɗiyan mutane daga ƙauye ko yaron mutane daga ƙauye an kai shi wani gida an danƙarar da shi ana bautar da shi, don haka ku kira wa'innan lambobin ko kuma kai ƙara ga wasu jami'an tsaro mafi kusa gare ku domin ɗaukar mataki. Wannan shine kaɗan abun da za mu ji abun da ya shafi human rights da kuma gender based violence. Ku sani wannan celebration shine na 77 ake yi a wannan shekara da International Human Rights take yi. Daga 1948 zuwa yanzu shine na 77. Thank you very much for listening.
Allah, kamar yadda ke ce, sai mun ji wa ka iya amsa tambaya. Duk wadda ta amsa tambaya tana da wanga abun guda. Duk wadda ta amsa tambaya tana da wanga abun guda. Muna da tambaya. Kamar yadda mai presentation ya faɗa muku cewa ana samun cin zarafin mata, especially mata ƙananan yara, duk inda cin zarafi yake ya fi yawa can ɓangaren. To a matsayinku na uwaye mata, yanzu ku ɗauka nan duk uwaye kuke, ba ƙananan yara ba. Sai kin ka samu ɗiyarki, kin santa da walwala, kin san yadda take komai cikin gida. Kawai sai kin ga ta canja. Ɗabi'unta sun canja, ta zama sukuku, ta zama sululu, ba ta kirkiza. A matsayinki na uwa mace, me abu na farko da zaki fara yi don ki gano me ka damunta kuma ki taimake ta?
To, an dai je waɗannan tambayoyi ga waɗannan
In zaɓa ko in bari principal ta zaɓa?
Kuma
To, principal ta san ku, ba zan bari ta zaɓa ba, ni zan
wannan tambayar. So za mu bi su mu ga wa aka ba dama domin ta ansa ita wannan tambayar.
Akwai waɗanda ni ga ba su yi jotting ba, kuma wannan ya samo asali ne sanadiyar an ara musu pen. Amma sai ni ga sun yi ƙoƙarin ɗaga hannu. Bari mu fara da su mu gano shin kwakwalwarsu na aiki sosai. Ta tsakiya. Ai, ba ki ɗaga ba, ba mai baƙin ɗan kwali ita ta ɗaga. A matsayinki na uwa mace, kin san yadda ɗiyarki ke walwala kuke nishaɗi. Rana guda sai kin ga ta canja, ba ta sakin jikinta, mu'amalarta ta canja, tana kakkame kanta. Ta ya za a yi ki gano me ka damunta, kuma ta wace hanya za ki iya taimakonta?
Zan sa mata ido ga yanayi.
Na'am?
My name is Hafsat Usman, SS3A. Zan dinga sa ido.
Ɗaga murya su jiya.
Zan sa ido ga yadda yanayin abubuwan ta yake.
Dama kin sa idon ne sai kin ka fahimci sun canja.
Zan tambaye ta in ji abin da ka damunta. Hakan ga zan dinga kallon yanayin yadda taka abubuwan ta, sai in sa mata ido ga yanayin yadda taka abubuwan ta. Ko in tambaye ta hakan ga in ji me ka damunta. Hakan ga to sai hakan ga sai in dinga diba da yadda yanayin ta yake, ina diba da yadda
Ke procedure da zaki bi wurin tambayar ta muke tambaya.
Cikin salailai zan tambaye ta da yanayin hakan ga yadda dai cikin yanayin ina.
A canja wata.
SS3B. A matsayina na uwa, ina da ‘yata, na ga ɗabi'unta sun fara canzawa, tana cikin walwala, muna cikin farin ciki da ita.
Na'am.
Lokacin da na ga yanayinta ya canza, za ni fara tambayar ta cikin tausayawa da kuma annashuwa da kuma yanda ni saba, ni zan fara mata magana ta lalama da sanyi wadda za ta faɗa mini ko da menene ya ka damunta. Zan tambaye ta, ta gaya min komi girman abun nan ta gaya min, saboda ni uwa ce gare ta, ba zan gaya ma kowa ba, ta sani. In tana da hali za ta gaya mini, to ta hanyar nan za ta gaya min, ba ta hanyar in fara tambaye ta ko da hitina ba ko da wani abu. Zan fara tambaye ta da lalama, ko Allah zai sa in shawo kanta ta gaya mini abun da ka damunta.
Masha Allah. Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu, lokacin da mai presenting na gabatarwa, ya muku bayanin abun da a cin zarafi, ya muku bayanin yadda ake yi a ci zarafi. To, yanzu a matsayinki na 'ya mace budurwa ko ƙarama mai tasowa, kawo hanyoyi guda uku da za ki bi wurin kare kanki daga sharrin masu cin zarafi. Na'am.
SS2A. Ƙawayen banza. Zan rabu da su saboda su ma suna iya, ko da ban so, suna iya by force su koya ma wannan hanya. Ta yadda za su ce ai samari wance, kwaɗayi ma yana kawo haka nan. Sannan kuma in je makaranta in yi ilimi. Ilimi. Ka samu ilimi, saboda in baka da ilimi, ko da baka so, dole sai ka bi ta wannan hanya. Amma in kana da ilimi, za a yi ta wayar maka da kai na ka guji wannan hanya.
A'a, guda ke biyu ke gayi. Ta faɗi ƙawayen banza, ta faɗi neman ilimi.
Iko from SS2B. Zan iya kare kaina da mu'amala da mutane ƙawaye waɗanda na gano cewa ɗabi'arsu ba ta da kyau. Misali yanzu a ce ina da ƙawa wadda tana kula samarin banza, tana iya ce man, ita ma ni maybe a ce wani saurayi ya ce yana so na, ni kuma misali a ce ban son shi. Irin haka sai ta dinga ce mai in kula shi, ko in bai da halin kirki, ta dinga ce mai in kula shi. Kamar haka.
Yara, ku ne alƙalai fa. Ku rinka
Sunana Zainab Sa'id Ismail from SS3A. Kare kai daga shan miyagun ƙwayoyi da neman ilimi, sannan barin kula samarin banza da kuma sa kayan banza, kayan da za su ringa fidda tsiraicinka, da kuma neman ilimi, sannan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Kai ƙara wurin 'yan sanda. Ɗaya, sai.
Ka bar gari? Wai ka bar gari.
Ka je ina?
Na farko dai addu'a, sannan za ki dinga tsoratar da shi Allah.
Yes. Why are you laughing? Why are you laughing? Magana mai muhimmanci.
Na biyu me?
Na ɗaya addu'a. Ki dinga addu'a ma kanki. Na biyu ki tsoratar da shi Allah. Na uku kuma ki dinga irin kina roƙon shi ya yi haƙuri da Allah. Zan je human rights in kai ƙarar shi.
Masha Allah, alhamdulillah, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alal haƙiƙanin gaskiya na ji daɗin yadda na samu yaran nan a makarantar nan, makaranta mai albarka, yara suna da tarbiyya sosai da ilimi. Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi sosai yadda na samu yaran nan. Sai abu na biyu da nake so dama in ɗan gaya muku, duk da duk program ɗin da za mu yi already an riga an yi shi an gama. Abu guda naka so in ƙara gaya muku cewa ku riƙe amana. Ku tsaya tsakani da Allah, karatun da mahaifanku sun ka turo ku ku yi, a tsaya a yi shi tsakani da Allah. A yanzu zamanin nan da muke ciki, duk abin da kake so ka zama, in baka da ilimi ba za ka taɓa tunanin za ka zama da shi. Akwai wasu ana iya turo su makaranta su zo ba su iya mai da hankali ga abin da aka yi. Amma gaskiya alhamdulillah nan na ga dukkan ku yaran kuna da wannan tarbiyyar kuma kuna mai da hankali. Sannan a ji tsoron Allah, irin tambayoyin da an kai muku, na ji ana ta sa cewa miyagun abokai masu koya ma yara shaye-shaye da koya musu hulɗar chatting da hulɗar maza, to ku kiyaye wannan da Allah. Ku tsaya wuri guda ku tsakani da Allah, ku sani duk abin da kun ka yi kanku kun ka yi mashi ya sannan ne uwayenmu suna jin daɗi mu ga mun zama wani abu. Don haka ina amfani da wannan dama ku ɗan yi mini 'yan wasa haka ga a ɗan tattaɓa ku tashi in jiya. To, a yi ma wa zai jagorance mu mana waƙa?
Yawa. Yawa.
It's okay. It's okay.
Allah mu yi amfani da abubuwan da aka faɗakar da mu da abubuwan da muka ji, mu yi amfani da su. Hanyoyi da aka gaya mana na kare mutuncin mu da kimar mu, ba mu kaɗai da ke nan ake magana ba. Akwai 'yan uwanmu da suna waje ba sa makaranta. Idan mun ga akwai hanyoyi da ya kamata na taimakon su domin su samu su shiga wannan layi da kuke na karatu, to a taimaka musu. Ma'ana, taimako yana ɗaya daga cikin kare haƙƙin ɗan adam. Taimako yana ɗaya daga ciki. Sa'annan ƙarin kira na gare ku shine, akwai waɗanda kuke gani an ɗauko, kamar yadda kuka ji an ce dukkan mu abu ɗaya ne, ba mu da bambanci. To za ku ga ana bambanta wasu, ana a aikata ake ce musu ko ana ɗauko yara ana sa su gida, ba boko, ba islamiyya, ba tarbiyya, a sa su ta wahala. Waɗannan lambobi da kuka ji an ce da tambayan da aka muku yana ɗaya daga cikin abin da za ku amfani da shi wurin sanar da mu cewa ga wani abu. Kuma ku sani, mun muku alkawali, duk wanda ya sanar da mu wata damuwa ta cin haƙƙin ɗan adam, to za mu kare mutunci shi da kima shi, za mu kare. Ba za a san cewa shi ne ya faɗa mana wannan ba. Muna da wannan alƙawari na ƙara sani. Ubangiji Allah shi taimake mu, Allah shi ƙara mana nasara, Allah shi kare mu, ya ba mu zaman lafiya, ya ɗaukaka shugaban wannan makaranta da wannan makaranta. Allah shi kare mu, ya taimaka mana. Wassalamu alaikum.
To bayan gabatar da su waɗannan shirarwa, sai aka fito wanda aka ɗauki hotuna tare da shugaban makarantar da kuma 'yan Human Rights Network har da ma ɗaliban. Kuma da haka ne muke kammala shi wannan shiri wanda Human Rights Network wadda ke Lalan suka ɗauki nauyin kawo muku albarkacin ranar 'yancin bil'adama ta duniya wadda ke 10 ga watan 12 na kowace shekara. A madadin su da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma madadin wannan gida namu na Mai Biredi TV, dan uwanka Murtala Muhammad Bello ke maka sallama, na barka lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.